Wato shaidan ya fi son ɗan biɗa sama da mai saɓan Allah. Ya zama mutum biɗa yake yi, shaidan ya fi jin ya samu abokin tafiya sama da wanda saɓan Allah yake. Ce saboda shi wanda yake saɓan Allah ya san abin da yake ba daidai ba ne, akwai yiwuwar wata rana ya daina. Taƙila ma aka masa nasiha, aka masa wa'azi, ka gaina ta kuka ki shirɓa, in an jima kuma gobe ka gan shi ya koma. To wata rana zai iya dainawa. Idan mutumin da ya kashe rai 99 ya zo yana neman fatawa zai iya tuba, ai kaga zai yiwu a tuba. Saboda ma'asiya ce, shi ma ya san ba daidai yake ba. Amma wanda yake biɗa, shi yana ganin ƙara samun kusanci ga Allah yake. To ka zo ka ce dakata ya daina, ba ka so ya matsa kusa da Allah kenan? Ai ba da zai saurare ka. To shi yasa shaidan ya fi son wannan, kamar da Sufyan Thauri yake faɗa: albid'atu ahabbu ila ash-shaytan min al-ma'siyah, fa inna sahiba qad yatub, walakin sahib al-bid'a yataqarrabu bidhalika ila Allah. Mai ma'asiya zai iya tuba, amma mai biɗa shi gane yake yana, in kaga ya daina to ya gane cewa abin da yake yi ba daidai ba ne. Amma in dai yana ganin cewa wannan abin kusanci ne ga Allah, to babu yadda za a iya daina, babu yadda za a iya daina. Shi yasa za a ga malamai suna tausaya wa ɗan biɗa fiye da yadda suke tausaya mai ma'asiya, saboda shi haɗarin da yake ciki ya fi girma sama da wanda ɗan biɗa yake, mai ma'asiya yake ciki. Mai ma'asiya, dan shi biɗa sa za ta iya kai shi ma ga kafirci. Biɗa nawa ce ta kai ga shirka, ta kai ga kafirci, manya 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 manya. Eh, sabanin ma'asiya.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.